Mai wadda ke bikin cika shekaru 50 da kafuwa ta ɗauko asali ne daga cibiyar ilimi mai zurfi da ake kira CES. Wani sashe ne na doka mai lamba 7131 na ranar 6 ga watan Satumba 1971 ya samar da ita. A lokacin jami'ar ta kumshi fannonin karatu guda biyu kawai, cibiyar horar da malaman makaranta da babbar makarantar kimiyya. Ta hita daga cibiyar ilimi mai zurfi zuwa jami'a ranar 20 ga watan Satumba 1973. A yau dai jami'ar ta kumshi akalla ɗalibai kusan 25,000. Babbar jami'a mafi tsufa a Nijar na ci gaba da bunƙasa tare da bambanta idan aka yi la'akari da ingancin karatun da take bayarwa. PhD Mahmudu Jibo shine ministan ilimi mai zurfi na ƙasar ta Nijar wanda daga wannan jami'a ya hito, ya yi tsokaci yana cewa.
Ni ma a wanga jami'a na yi karatu, cikin wanga jami'a na koma ina ba da karatu, kuma da ita nake taka rawa, da ita nace ji kaina. Lalle sai dai mu ce ma Allah mun gode. Université Abdou Moumouni Niamey ta biya.
Daga cikin waɗanda suka halarci bikin ƙaddamar da shagulgulan cika jami'ar shekaru 50 akwai shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda kai tsaye ɗaliban jami'ar suka gabatarwa da koke-koke da Mamudu Hashimu Abdulrahman, sakataren ƙungiyar ɗaliban jami'ar, ya zayyano wasu kamar haka.
Babban kukanmu a yanzu da muka isar zuwa ga shugaban ƙasa, matsala da muke da na ƙarancin motoci masu sufurin abokanmu ɗalibai daga jami'a zuwa cikin gari. Kai aiki tare kuma aka tambayi mota bus da 14, kuma shugaban ƙasa ya ce ofishin firaminista yana nan zai kula da wannan abu. Ka kawo wannan magana na ƙarin alawus, sabida yau shekaru da yawa kenan da ɗalibai na jami'a ba su samu ƙarin alawus ba.
Su ma ɗalibai mata na jami'ar ta Yamai, ta bakin shugabar su Hassanatu Isa, cewa suke ba su yi kwance da kaya ba don suna iya ƙoƙarin su wajen ganin 'ya'ya mata sun sami ilimi mai inganci.
Lokacin na in ɗiya mata a ce ba su zuwa lakwal, ba su karatu, yanzu muka ce to don mi? Kuma in kuka gani yanzu president inga ya sa muhimma ya ce mata su yi karatu, tunda mace yau ba a kaɗai a laɓe ta ba a ɗaki ba ce. Yau in an ce namiji ya armi mace, a bikiyar shawara ce, kuma ko a wurin aiki su yi tsintsiya maɗar minki ɗaya.
Shugaba Muhammad Bazoum ya bayyana gaban malamai da ɗaliban jami'ar ta Yamai cewa.
Moi, en tout cas, je ferai de mon mieux. Si vous constatez
Ya ce da raɓin kanshi shi zai yi iya ƙoƙari, amma kuma in sun gano ba a yadda suke buƙata ba ko aka san hakan ko kuma wata gazawa, ya ce yana so su yi imani da cewa ba wai don ba a so a yi ba ne, kawai matsala ce ta rashin wadatar abin. Amma duk da haka, in ji shugaba Muhammad Bazoum, za su yi dukkan abin da ya dace ta hanyar amfani da dukkan dabarunsu wajen ganin sun aiwatar da abin da ake buƙata. Yanzu haka a sauran jami'o'in ƙasar irin na Maraɗi, Tawa da kuma Zandar ana cikin aikin gina ɗakunan karatu masu ɗaukar kujeru 1,000, yayin da a jami'o'i irin na Difa, Doso da kuma Tillabéri ake gina masu ɗaukar kujeru 300.